Ne ko sha'awa kashi na 8. Hawayen baƙin cikin abin da Malam Musa ya yi mata ya sauko mata akan kumatu. Hannu ta ɗaga ta fara dukan ƙofar shagon da iya ƙarfinta. Tana rayawa a ranta duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma sai ta bar shagon nan yanzu kuwa ba sai an jima ba. Yaran da ke wasa nesa kaɗan da shagon ne suka jiyo kamar ana dukan ƙofar. Wani daga cikin yaran ya je bakin ƙofar da gudu ya tsaya yana ƙura ƙofar da kallo. Aiko ya sake ji an daki ƙofar ta ciki. Baki ya buɗe cikin ɗaga murya ya ce, "Waye?" Bilkisu da ke faman dukan ƙofar ta jiyo muryar yaron yana tambayar waye. Hakan ya sa ta dakata da dukan ƙofar, ta tsaya tunanin abin yi. Yanzu idan aka zo aka buɗe shagon nan aka ganta a ciki, mai za ta ce da za ta kare kanta da shi? Hakan ya sa ta kasa amsa yaron da ya sake tambayar waye a ciki. Ya faɗa yana ƙwanƙwasa ƙofar shagon amma ya ji shiru. Juyawa ya yi da gudu ya nufi inda mahaifin shi suke zaman majalisa daga nesa da shagon Malam Musa. Yana zuwa ya sanar da baban shi ga ɓarayi can a shagon baban su Hassana. Baban ya ce, "Ɓarayi kuma da yamman nan? To ta ina suka shiga bayan yau Malam Musa bana tunanin ma ya buɗe shagon?" Ya yi maganar yana duban sauran magidantan su uku da ke wajen. Ai suka shiga jijjinawa suna faɗin haka ne, ta ina ɓarayi za su shiga shago da rana ba dare ba? Wanda ake kira Malam Gali ya ce, "Na ji faɗa kamar ana raɗe raɗin an buge shi Malam Musan a nan titin yana tsallakowa sallah." Sallallami suka fara kafin kuma baban yaron ya miƙe yana cewa, "Ai sai ku tashi mu je shagon mu tabbatar ko inda idan ɓarayin ne sai a kira 'yan sanda ko. Ko ya kuka gani?" Malam Gali ya ce, "Haka za a yi Ubale, mu je mu gani dai." Su duka ukun suka ɗauki suka kama hanyar zuwa shagon Malam Musa. Mai gadon zinare jin da ta yi kamar yaron da ke bakin ƙofar ya juya da gudu ya sa ƙirjinta bugu. Tana fatan ba mutane zai je ya tattaro mata ba. Amma jin yaron ya ɗauki kusan mintuna 10 bai dawo ba ya sa ta taso gaba da ta ci gaba da bugun ƙofar tana fatan wani ya je ya kira Malam Musa. Maganganu ta jiyo ana faɗar, "Ai kawai Ubala ka kira 'yan sanda kawai tun da gashi da kunnuwanmu mun ji alamar mutum a ciki. Yanzu kuwa Malam Gali," ta sake jiyo wata muryar tana faɗa. Salati ta hau yi tana faɗin, "'Yan sanda kuma? Ni kam yau na ga ta kaina, wannan wace irin baƙar rana ce a gare ni haka?" Ta faɗa tana ɗaura hannunta biyu a ka kafin kuma ta yi saurin yin magana tana cewa, "Don Allah kar ku kira min 'yan sanda, wallahi ni ba ɓarauniya ba ce." Mamaki ne ya kama su Ubala jin muryar mace a shagon Malam. Malam Gali ne ya ce, "Baiwar Allah, me ya shigar da ke shagon da ke rufe? Mai shago baya nan, ta ina kika shiga?" Shiru mai gadon zinare ta yi, to me za ta ce musu? Tare da mai shagon suka shiga, ya tafi ya manta da ita ya rufe shagon, ko mai za ta ce? Suka sake jiyo wata murya tana mai mita yi mata tambayar ta ina ta shiga shagon mai shagon baya nan. "Zan yi muku bayani amma don Allah ku kira 'yan sanda, don Allah ku rufa min asiri. Wallahi Allah ni ba ɓarauniya ba ce," ta sake maimaitawa. "To mun ji ke ba ɓarauniya ba ce, mai kika shiga shagon to?" Ubala ya faɗa. Shiru ta yi ta kasa magana. "Baiwar Allah, ki yi magana ko yanzu a kira folis ɗin." Kafin ma su rufe bakinsa, mai gadon zinare ta tare shi da faɗin, "Wallahi tare muka shigo da shi." Sai kuma ta yi shiru. Ubala ya ce, "Tare da wa kuka shiga?" Cikin sanyin murya ta ce, "Malam Musa." Shiru su Ubala suka yi suna kallon juna. Cikin fushi Malam Gali ya ce, "Ke mu zaki maida yara da zaki ce mana tare kuka shiga da shi Malam Musa? Idan tare kuka shiga, ina shi ɗin yake?" Mai gadon zinare ganin ba ta da wata mafita yasa ta buɗe baki ta faɗa musu abin da ya faru. Tun kafin ta ƙarasa ba su labari ko suka fara salati da mamakin wannan lamari. Janna. Cizon da ta yi wa Yaya Anas ba na wasa ba ne, don irin ihun da Yaya Anas yake yi har na waje yana iya jiyo shi. "Ke don ubanki kashe ni zaki, ba za ki cika ni ba, na shiga uku jama'a. Ke Nabila, wayo Allah na, don ubanki ki sake ni, wallahi na fasa, na ce na fasa." Ya Anas yana magana yana hawa yana dukan kan Janna da ƙarfin shi, amma ko alamun ta san yana yi ba ta yi ba, sai ma ƙara danna haƙoranta da take kamar za ta tsinke mishi zarmalolin shi. Nabila da take tsakar gida tana jiyo ihun shi. Farko ta ɗauka ihun daɗi yake yi, sai da ta ji yana, "Kashe ni zaki don ubanki."
Sannan hankalinta ya tashi, sai kuma ta jiyo ya kira sunanta. Da gudu ta shiga ɗakin. Ganin su ta yi zarmalulin ya Anas a bakin Janna, ita kuma ta datsa bakinta har wani janyo shi take, shi kuwa sai ihu neman taimako yake. Yana ganin Nabila ya fara cewa, "Ke, don ubanki zo ki raba ni da yarinyar nan, kar ta kashe ni. Zan ci ubanki Nabila, ba da ke nake ba, kin tsaya sai ta kashe ni." Nabila kuwa mutuwar tsaye ta yi ganin irin azabar da Janna take ganawa ya Anas take. Shi kuwa gashi tumbar sai kuka da magiyar ta sake shi yake. Idan yayi magiyar yayi magiyar, sai kuma ya kunduma mata zagi yana yarfa hannuwa. Takowa ta yi cikin ɗakin ta fara ƙoƙarin janye Janna, amma ya Anas ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Don ubanki bakinta zaki zo ki cire daga nan." Yayi maganar yana nuna mata zarmalulin shi da ke bakin Janna. Roƙon Janna Nabila ta fara yi, "Don Allah Janna ki sake shi, kar ki ja mutane su shigo su ga abin da yake faruwa. Ki rufa mana asiri don girman Allah, kin ji?" Ta faɗa tana durƙusawa a gaban Janna tana haɗe hannuwanta alamun roƙo. Janna cire bakinta ta yi daga zarmalulin shi tana miƙewa tsaye, amma kasancewar har lokacin maganin da Nabila ta bata bai sake ta ba, yasa ta fara tangaɗi tana neman faɗuwa ƙasa. Ya Anas Janna tana sakin shi ya faɗa ƙasa yana yarfa hannuwan shi yana sauke numfashi. Hannu ya kai kan zarmalulin nashi yana shafa inda ta riƙe da dan shi ya ji a wajen, yana ɗago hannun ya duba ya ga jini. Ai take sulale a wajen ya sume. Ganin ya Anas ya suma kuma ga Janna da ke tsaye sai tangaɗi take yi kamar wata 'yar maye, ya sa Nabila kamo hannuwan Janna da ke faman faɗuwa a ƙasa. Kwantar da ita ta yi a saman katifa, ta tashi cikin sauri ta yi waje. Buta ta ɗauko, tana zuwa kan ya Anas ta tsiyayo ruwan akan fuskar shi. A firgice ya Anas ya tashi yana damƙo zarmalulin shi da ke kwance kamar lagwanin da ke cikin risho ɗin da ke da kalanzir. Jan zarmalulin nashi yayi ko za ta tashi, amma ko alamun hakan ba ta yi ba. A firgice ya ɗago yana kallon fuskar Nabila da ke bin shi da kallon takaici, ya ce, "Nabila ta ƙi tashi fa, kar dai yarinyar nan ta kashe ni a tsaye." Ya faɗa yana nuna Janna da ke tashi zaune tana murza ido. "Taimaka min don Allah Nabila, ko za ta tashi, ni na kasa." Ya Anas ya faɗa a sanda yake ɗauke kai daga kallon Janna da yake yi. Ko kallon shi Nabila bata sake yi ba, ta wuce inda Janna take zaune ta dafa kanta da take jin nauyin shi ya ragu ba kamar ɗazu ba. Ruwa Nabila ta zuba a hannunta ta wanke fuskar Janna da ruwan, sai da ta yi hakan sau uku kafin ta dakata. Tana ajiye butar da ta ɗauko a gefe, tana zama kusa da Janna da ke sauke numfashi, idonta a rufe. Dafa kafaɗarta Nabila ta yi tana cewa, "Love, ya kike ji yanzu?" Ta yi maganar tana girgiza kafaɗar Janna. Buɗe idonta ta yi da ya yi ja a kan Nabila tana hararta cikin dashewar murya ta ce, "Nabila, mai kika zuba min a lemo na sha?" Ta yi tambayar tana kuma ƙure Nabilan da kallo. Shiru Nabila ta yi tana yin ƙasa da kanta, tana kuma nadamar biye wa Yaya Anas da ta yi, ya sa ta ci amanar ƙawarta kuma aminiya. "Dama na san baki da abin faɗa," ta ji muryar Janna tana faɗar haka. Janna ta ci gaba da magana cikin ɓacin rai, "Yanzu saboda yayanki ya samu damar raba ni da darajata ta ƴa mace ya sa kika yi min haka ko?" Ta yi maganar cikin nuna takaici abin da Nabilan ta yi mata. "Yanzu Nabila, akan wani rufin asirin banza da nake da tabbacin ba zan iya fallasa shi ba, yasa saboda shi ma da nasa asirin a hannunmu. Amma saboda baki da wayo, baki san mai kike yi ba, baki san kanki ba, yasa kika biye wannan jahilin mutumin." Ta yi maganar tana nuna ya Anas da ke nan zaune yana faman jijjiga antenna ɗin shi don ya tashe ta ya ga lafiyarta, amma ta ƙi ba shi haɗin kai. Kallon tsana Janna ta yi mishi tana ɗauke kanta daga kallon shi, tana jan dogon tsaki ganin har a lokacin babu kaya a jikin shi, don shi ba ta su yake ba, ta injin shi yake ya ga ya tashe shi. Miƙewa Janna ta yi ganin haka. Ganin har lokacin Nabila ta kasa mata bayani, ita kuma a halin yanzu ranta a ɓace yake. Hijab ɗinta da ke ƙasan ɗakin ta kai hannu ta ɗauka. Da ɗaukar hijabinta da ke ƙasan ɗakin ta kai hannu ta ɗauka ta saka shi a jikinta kafin kuma ta sake duƙawa don ɗaukar wayarta da ake kira. Sisi ta gani akan sikirin ɗin wayar, hakan ya tabbatar mata da Husaina ce take kiranta.
Ɗaga wayar ta yi kafin ma ta yi magana, Husaina ta riga ta da cewa, "Ina kika je? Ga baba can an kai shi gida, wai mai Napep ya buge shi kuma ya samu karaya a hannu." Cikin tashin hankali Janna ta ce, "Yaushe aka buge shi? Ban fa daɗe da rabuwa da shi ba," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Husaina ce ta ce, "Ki wuce gidan ki ga jikin nashi, ni ma ga nan zuwa, ina hanya yanzu." Katse kiran tai ba tare da ta dubi Nabila ba, ta yi hanyar fita daga ɗakin. Ya Anas kuma yana zaune a tsakiyar ɗakin yana hawaye. Yana ɗago antenna ɗin shi da ke nan kwance. Zuwa ta yi za ta gifta shi, da sauri ya riƙo mata ƙafa yana cewa, "Wallahi ba inda zaki sai kin tashar min abata," ya yi maganar yana ƙara ƙarfin riƙon da ya mata. Wani banzan kallo Janna ta maka mishi kafin kuma cikin fushi ta ce, "Dalla malam, cika min ƙafa ko yanzu na yi maka ihun kwarto wallahi." Ta yi magana tana ɗauke kai saboda har sannan ya Anas ba kaya a jikin shi. "Wallahi baki isa ba, ki zo har gidanmu ki ce za ki min sharri bayan ni kika nemi kashewa," ya faɗa ƙafarta na riƙe a hannun shi. "Amma wallahi Anas baka da kunya kuma baka tsoron Allah. To wallahi na rantse da Allah idan baka cika ni ba sai na yi kururuwar da mutane za su cika gidan nan. Ai idan suka ganka a haka ko ban yi bayani ba ka san abin da zai faru," ta faɗa tana banka mashi harara. Ta ƙare da cewa, "Ɗan iska kawai." Ta kuma fizge ƙafarta daga hannun shi ta yi ficewarta don ta bar su shine Nabila da ta kasa kataɓus. Mai gado. Ubale ne ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, yanzu abin da Malam Musa yake aikatawa kenan da 'yar mutane, kuma tsabar rashin sanin darajar mace. Ya rasa inda za su sai wannan shagon nashi. Malam Gali, duniya ta zo ƙarshe. Wallahi," Ubala ya faɗa yana kallon Malam Gali da yake jinjina kai na mamaki. "Ai yanzu abin da za a yi, Malam Musan za a kira a ce ya zo ya buɗe shagon, yarinyar ta fito. Mu ga 'yar waye a nan unguwar don mu san irin hukuncin da za mu ɗauka a kan shi Malam Musa." Su Ubala suka gyaɗa kai shi da wanda suke tare da har a lokacin bai yi magana ba. Ubala ne ya fiddo waya daga aljihun rigar shi ya nemi lambar Malam Musa ya fara doka mishi kira, amma sai ya ji wayar a kashe. Kallon su Malam Gali ya ce, "Wayar shi fa a kashe take, ko dai zuwa can gidan nashi za mu yi ne? Da fa na faɗa muku mai Napep ya kaɗe shi." "To kawai mu je gidan sai mu san abin yi," suka faɗa suna barin bakin ƙofar shagon su biyu ba tare da wanda suka zo tare ya bi su ba. Tsayawa Ubale ya juyo yana kallon Inuwa da ke tsaye yana kallon ƙofar shagon Malam Musa. Hannun shi biyu ya naɗe su a ƙirjin shi. Jin Ubale ya tsaya da tafiya ya sa Malam Gali tsayawa shi ma. Ya waigo ya ce, "Ubale, me na tsayawa kuma?" Sai kuma ya kalli Inuwa da ke tsaye can. Ya ce, "Yauwa, shi Inuwa ya jira a nan, mu sai mu je gidan." "Eh, haka ya yi," Ubale ya faɗa suka ci gaba da tafiya. Bilkisu kuwa tana nan bakin ƙofa a tsaye tana jin abin da suke faɗa har suka bar wajen. Wata murya ta ji ta kira sunanta da manyan baƙi. "Bilkisu!" Zara ido ta yi jin da ta yi kamar muryar Yaya Inuwa. Nutsuwa ta yi da kyau don ta tabbatar wa kunnenta abin da take ji, kamar kuwa ya san tana son tabbatar da shi ɗin ne ko ba shi ba ne, ya kuma cewa, "Bilkisu!" Wannan muryar tashi cikin fusata take. ‘Yan hanjinta ne suka kaɗa jin da gaske dai muryar Yaya Inuwa take ji a bakin ƙofar shagon. Tambayar kanta take, ya aka ya san tana nan, kowane munafikin ne ya kirawo shi? Tana nan tana tunani ta sake jiyo shi na cewa, "Wallahi kin bani kunya Bilkisu, kuma wallahi ki ji ni da kyau, yau sai na karya ki. Sai kin gaya min tun yaushe kike zuwa wajen wannan ɗan iskan mutumin da bai san darajar furfura ba. Yau mai raba ni da ke Bilki sai Allah," ya yi maganar yana kai wa ƙofar shagon duka da hannu. Mai gadon zinare da ke kusa da ƙofar a razana ta yi baya tana kallon ƙofar a tsorace, kamar Yaya Inuwa ne a gabanta. Hannu ta ɗora a kai tana rushewa da kuka tana faɗin, "Wallahi yaya tsautsayi ne ya kawo ni wajen. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Wallahi." Bata ƙarasa ba ya Inuwa ya daka mata tsawa yana faɗin, "Za ki rufe min baki ne ko sai na ɓalla ƙofar na shigo ciki na ci ubanki? Ni za ki gaya wai tsautsayi ne ya kawo ki wajen? Banda kin maida ni ma mara hankali eh? Ko an gaya miki Sadiya bata faɗa min duk wani iya shege da kike yi a gidan ne?" Yana nufin matar shi. "To gashi yau na gani da idona, ba ita ta faɗa min ba.
Ya yi maganar yana kama hannun ƙofar shagon tare da jijjiga ta, yana faɗin, "Yau sai kin gane baki da wayo, daga ke har shi tsohon banzan." Ita dai mai gadon zinare sai faman kuka take yi tana share hanci da ƙasan hijab ɗin jikinta. Malam Musa. Mutanen da suka ɗauko shi kai tsaye cikin gidan shi suka shiga da shi. A hannu yana ta faman wash-wash suka kwantar da shi akan wata tabarmar da ke kusa da ɗakin matar gida. "Maryama, Maryama, ke Maryama!" Malam Musa da ke kwance yake doka mama kira, ganin har mutanen da suka kawo shi suna tambayar ina matan gida. Fitowa mama ta yi daga toilet cikin sauri tana faɗin, "Malam, ina bayi ne." Bata ƙarasa faɗa ba. Ta yi tiris tana bin mazan da ke tsaye a tsakar gidan da kallo. Kai kallonta ta inda Malam Musa yake kwance ta yi da sauri ta yar da butar da ke hannunta, tana ɗora hannu aka tana faɗin, "Mai zan gani haka? Malam, mai ya same ka haka? Na shiga uku ni Maryam." Malam Musa da ke faman jujjuya kai alamar yana jin zafi da raɗaɗin karaya, ya kai kallon shi ga mama da ke tsaye tana kuka tana kallon shi. Buɗe ido yayi da kyau ganinta cikin riga da zani sun yi mata cif a jiki kamar wata yarinya 'yar 18. Ga dukiyar fulaninta nan har yanzu suke da kyansu ba su kwanta ba, sun ɗan fito ta saman wuyan rigar suna rausayawa saboda yadda take motsa jikinta tana kuka. Dawo da kallon shi Malam Musa ya yi kan mutanen da ke tsaye suna ba wa Umma baki kan ta yi haƙuri ta yi shiru. Tsautsayi ne ya faɗa wa Malam Musa mai nafef ya kaɗe shi. Ganin wani kallo da ɗan Ladi mai gyaran mota yake yi wa mama, wanda Malam Musa kai tsaye fassara shi da na soyayya, ya sa daga kwancen da yake ya ce, "Wallahi duk wanda ya kalle min mata Allah ya isa ban yafe ba. Ke kuma Maryama da kike tsaye kina kaɗa jiki a gaban maza haka, wallahi ke da Allah tunda baki san darajar aure ba, ba za ki suturta jikinki ba." Ya yi magana yana hararar ɗan Ladi mai gyaran mota. Ita kuwa mama ta yi saurin janyo zanin Husaina da ke kan igiya tana yafawa a saman ƙirjinta, don ita ganin Malam Musa kwance ya sa ta manta rufe jikinta a gaban baƙi. Malam Musa zai ci gaba da magana suka ji sallamar Janna da ta shigo gidan a hargitse. Su ɗan Ladi suka bi ta da kallo, ita kuma ta nufi inda ta ga mama a tsaye tana hawaye. Tambayar ta Janna ta yi, "Mama, ina baba? Wai da gaske an buge shi?" Nuna mata Malam Musa mama ta yi da hannun shi kuwa sai faman makawa ɗan Ladi harara yake, yana jin ina ma lafiya yake ya tashi ya shaƙo wuyan ɗan Ladi ya ji dalilin kalle mishi mata da yake yi. Da sauri Janna ta ƙaraso wajen shi ta durƙusa tana kallon yadda hannun shi na dama ya fara kumbura. "Baba, an kirawo mai magani kuwa? Kalli fara hannunka ya fara kumbura." Ta faɗa tana kai hannun za ta taɓa hannun da ke da karayar. Taɓawa ta yi Malam Musa ya saki wani ƙara yana faɗin, "Bari Jannatu, kar ki ƙarasa ni, wasu su samu abin da suke so akan iyalina." Shiru su ɗan Ladi mai gyaran mota suka yi suna mamakin Malam Musa. Suna nan tsaye Malam Ridwani ya yi sallama ya shigo gidan yana salati tare da faɗin, "Ashe dai Musa rabon mai nafef ne ya kira ka yanzu da ajali ne ma shi kenan sai dai mu ji mummunan labari." Malam Ridwani ya magana yana zuwa gaban Malam Musa yana kallon shi, sai kuma ya dubi su ɗan Ladi da ke tsaye ya ce, "To ɗan Ladi, da kuka kawo shi ai sai ku fita daga waje ko, tunda kun ga gidan matan aure ne kuma da wajen Malam Inusa mai ɗori kuka kai shi. Gashi yanzu na ga har hannun nashi ya fara kumbura." Ridwani ya faɗa yana kallon hannun Malam Musa. "Wallahi tunanin mu kai shin can ne bai faɗo mana a rai ba Malam Ridwanu. Amma yanzu da mun fita za mu wuce mu sanar da shi, idan ya so sai ya zo a ɗora shi ɗin." Ɗanladi ya faɗa yana ɗan satar kallon mama da ke tsaye tana kallon Malam Musa tana share hawaye. Ɗago kai da zai yi suka haɗa ido da Malam Musa, da sauri ya yi hanyar waje yana faɗin, "Allah ya kiyaye gaban Musa." Sauran da suka zo tare suka mara mashi baya su ma suna mashi fatan samun sauƙi. Suna fita ko kafin wani daga cikin su Janna da Malam Ridwan da ke kan Malam Musa suna mishi sannu su yi wani yunƙuri suka ji ana sallama daga ƙofar gida. Mama ce ta ce Janna ta je ta yi maza ta duba ta ga wa yake sallama.